العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya tara mu wannan wuri mai albarka don jin muhadara wadda take tana da mahimmanci a wannan lokaci wanda muke ciki, wanda fauda ta haɗe fili na da'awa. Fauda da barkatai da shirme ya shigo cikin fili na da'awa, ba don komi ba kuma saboda mutane sun ɓace ma hanya ta isar da da'awa. Da'awa zuwa ga Allah ba abu ba ne wanda kowa zai yi yadda ya ga dama. Ko da ma akwai dalili ga hannunka akan matsala, ƙaƙa ka gabatar da wannan dalilin. Al'uslub shi ne salo, alwasila ita ce hanya. Yanzu in muka ɗauki bi a hankali, salo ne. Hanya ta isar da bi a hankali ɗin nan har da'awa ta ka samu karɓuwa shine ake ce ma wasila. Muna ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da salo daban-daban wajen isar da da'awa. Wani Annabi ka faɗa shi zai dafa, sai zo yana ba da labari ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama akhadha bi mankibi wa qala kun fi dunya ka'annaka gharibun aw abir sabil. Aza hannun nan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi gare shi yana nan tuna da shi. Yaro yana son wasa. Wani yaro zai ce Annabi sai da ya furza mana ruwa daga cikin bakin shi. Yana da shekaru ɗan kaɗan, amma sai da ya riƙe wannan wasa wadda Annabi ya yi mashi na fesa mashi ruwa. Wannan shafa kanshi, salo wanda ke nuna tausayi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin shi da yawa wajen mu'amalar shi da sahabban shi sallallahu alaihi wasallam. Amfanin salo shine abu wanda yake mai haɗari, da salo kana iya isar da shi ba tare da mai ji ya yi tunanin haɗari ya tunkaro shi ba. Amma in ba ka da salo, uslubi, za ka iya zuwa da abu wanda kake nufin alkhairi da shi, kuma ya zamana ka isar da shi ta hanya wadda ba ta dace ba, sai ya sa mutane su ji dukkan hankulansu sun tashi. Suka ce bambanci uslubi wanda yake mai kyau akan uslubi na istihzaz, uslubi na tada hankali. Suka ce mutum ne ke son ya zargi lalacewar ɗabi'u na mutane, lalacewar akhlaq wajen mutane. Suka ce da zai zo ya ce mafiya yawan mutane ɓarayi ne, to ina ga sai an fidda shi daga ƙa'ad da yake ciki. A ya zage mu, munan ɓarayi ne, yau wake ɓarawan, wake ɓarawan, ya sai a tashi a tada hankali. Amma suka ce da zai ce rabin mutane fa ba ɓarayi ba ne, kowa sai hankalin shi ya kwanta. Kuma hiya hiya Rabin mutane ɓarayi ne, rabin mutane ba ɓarayi ba ne, rabi dai rabi ne. Amma lokacin da za ka faɗin ababen da zai sosa ma mutane hankali daban yake da lokacin da za ka faɗin abin da zai kwantar ma mutane da hankali. Saƙon shi ne kamar yadda suke faɗa, akwai sarki wanda ya mafarki yake neman ta'abirun ru'ya, sai ya zo wajen mu'abbir wanda bai da hikima. Magana gaba ga shugabanni koyanta ake. In baka iya magana gaba ga shugabanni ba, to sai ka ja ma kanka, ka ja ma da'awarka, ka ja ma ƙungiyarka. Yaro ƙarami fa a zamani na da, saboda suna tarbiyyar ɗiyansu, sarki zai ce mashi, ka taɓa ganin abin da ya kai kyan zoban nan? Yaro ya ce na'am. Kowa hankalin shi ya komo wajen yaron nan. Eh, ka taɓa ganin abin da ya fi zoban sarki kyau? Ya ce eh. Aka ce to mine ne? Ya ce yatsan sarki. To da irin haka, da irin haka ake mu'amalantar su. Don haka lokacin da Jarir yake yabon Abdulmalik, da ya gama yaban shi, ko da yake yaban ya wuce iyaka a ciki, ya ce duk wanda zai yabe mu to yabe mu da irin wannan. Menene marrakibal mataya wa andal alamina butuna rahi? Yana yaban shi ne cewa su ne suka fi dukkan wani wanda zai hau taguwa, duk wani mai kyauta su ne shugaban shi. Ya ce duk wanda zai yabe mu to yabe mu da irin wannan. Uslubi, lokacin da sarki ya mafarki, wa zai fasarta mana mafarki? Sai aka kawo wani, sai ce ai Allah ya ranka ya daɗe, ai sai dai a yi haƙuri, mafiya yawan iyalanka za su rasu ne, kai za ka je ka binne su. Ya ji haushi, ya ji takaici, aka ce ya ce a je a ɗaure shi. Aka kawo wani ya zo ya fasarta mafarki, ya ce ranka ya daɗe, Allah zai maka tsawon kwanaki har sai ya kasance cikin zuriyarku kai ne ƙarshen wanda zai bar duniya. Kaji sarki yana jin cewa zai yi tsawon kwanaki, sai ya ji hankalin shi ya kwanta. Kasancewan shi zai zama ƙarshen 'yan gidansu rasuwa yana nuna duk sai ya binne 'yan uwan shi kenan da ɗiyan shi da jikoki da sauransu. Shi ma wannan sai yasa abu yayi sauƙi wajen jin abin da shi wannan mai tafsiri na mafarki zai faɗa mashi. To usulubi da kuke jin ana cewa wai 'yan uslubi, Alƙur'ani shine ya zo mamu da uslubi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, qala innaka ta'ti qauman ahla kitab. Mi wannan ke nunawa? Mutanen da zaka tunkara fa mutane ne wanda suke masu ilimi, ba mutane ne wanda wani abu na ilimi bai taba zo masu ba, ba mutane ne wanda suke jahilai ba, mutane ne wanda an taɓa yi masu wahayin wani littafi a baya. Don haka in kana da ma'arifa ta wahayi, suna da ma'arifa ta wahayi, ka shirya kenan. Me yasa?
Saboda irin salo wanda za kama malami magana da shi ba shi ne irin salo wanda za kama wanda bai yi karatu ba magana da shi. Salo wanda za ka yi masarakai magana da shi ba shi ne irin salo wanda za kama gama garin mutane magana da shi ba. Wannan shi ne ake ce ma zuwa da magana ala muqtadal hal. A ɓangaren balaga, ɓangaren ilmul ma'ani, akwai suwa kake ma magana, ƙaƙa za ka masu magana, dami za ka masu magana. Wani ya zo ya ce ma wani balarabe, cikin larabcinku akwai wani lokaci ƙari ana zuwa da abin da ƙari ne kurum bai da wani amfani. Ya ce ƙaƙa ka fahimci haka? Ya ce kuna cewa zaidun ƙa'imun, kuna cewa inna zaidan ƙa'imun, kuna cewa inna zaidan laƙa'imun. Babban malamin balaga ne aka tambaya akan haka. Ya ce abu ɗaya ne, amma nan a sa inna zaidan ƙa'imun, nan a hidda inna, nan a sa inna zaidan laƙa'imun, a sa har taukidi biyu. Ya ce ai kai ne baka sani ba, inda ka ji an ce zaidun ƙa'imun, wannan ana diba mutumin da bai san labari ba ne, sai a bashi labarin, an san ba ƙaryatawa zai yi ba, ba Musa shi zai yi ba. Sai a ce zaidun ƙa'imun, sai ya yarda. Zaidu ya miƙe, sai ya yarda. Amma mutumin da aka ga alaman zai ce kai, wannan ƙarya ne. To in aka tashi kawo mashi zaidu ya miƙe, sai a ce inna zaidan ƙa'imun, tabbas zaidu ya tashi. Kenan kai kana jin tabbas, ka san cewa da gaske ake kuma ba wasa ake ba. Kamun ka ce ƙarya ne sai ka shirya. Inda za a cewa inna zaidan laqa'imun, mutumin da aka ce zaidu ya miƙe, ya ce a'a bai miƙe ba, shi wancan ana ce mashi almutaraddid, shi wannan ana ce mashi almunkir. Wancan shirye yake da ya ce bai yarda ba, wannan kuma ya riga ya ce bai yarda ɗin ba. Wannan salo kenan na isar da magana ga wanda ke sauraron ka. A wajen ɓangaren balaga ake karantar wannan. Duk mutumin da bai san ina zai yi magana ba, ƙaƙa zai yi magana, wane lokaci zai yi magana, tsawon maganan da takaituwan maganan, to wannan zai yi ta zuba shirme, dan zai rinka zuwa da magana ala khilafi muqtadal hal. Dan haka sai ka ji Qur'ani ya ce wa ilahukum ilahun wahid a wani wuri, wani wuri sai ka ji ya ce inna ilahakum lawahidun. To dukan wannan canza uslubi ne, saboda waɗanda ake ma magana sun sha bamban. To don haka uslubi abu ne wanda yake yana da amfani wajen tafiyar da da'awa, wanda kuma wani lokaci rishin shi haƙiƙa shine ke kawo mamu fawda arima wadda muke gani a yanzu. Kai malami, kiran mutane kake da su bar abin da suka saba da shi. Ɗan adam in ya saba da abu, yana da wahala a iya cire shi daga abin da ya saba da shi, sai dai ya yiwu in ya ga roman abin da za a kai shi zuwa gare shi. In ba haka ba, cire mutum daga al'ada wanda ya saba da ita zuwa wata al'ada wadda bai saba da ita ba, abu ne wanda yake yana da wahala. Ko da al'adar nan wanda ya saba da ita ba mai kyau ba ce, ko da ba ta da daɗi, ko da ba ta da burgewa, ɗabi'a ta ɗan adam kenan. Wannan shine Mutanabbi yake abbarawa Yace khuliqtu alufan law raja'tu ila siba la faraqtu shaybi muji alqalbi bakiya. Yace an halicce ni ina da sabo, an halicce ni ina da sabo. Kun ga furfuran nan da ke gare ni, wake son furfura? Furfura alama ce ta cewa an kusa shiga kabari. Eh mana, wa hal min wa'idhin laka kal bayadin yughalibu launahu launu sawa, yughalibu launuhu launa sawadi. Akwai wani mai wa'azin da ya kai furfura wa'azi, wanda zaka ga farin yana rinjayar bakin, farin yana rinjayar bakin, har akai ya koma fari fat. To ka san wannan lokaci tafiya ta matso. Don haka mutane ba su san furfura, don haka wasu sai su rina. To Mutanabbi ya ce saboda sabo da aka yi ni da shi, Allah ya halicce ni da sabo. Kaga furfuran nan da ke gare ni, khuliqtu alufan, an halicce ni mai sabo ne, in na saba da abu ban san bari shi. Law raja'tu ila siba, da zan koma makurciya, la faraqtu shaybi muji alqalbi bakiya. Da hurhuran nan wadda mutane ba su so, wallahi sai na rabu da ita ina kuka. To irin abin nan da mutum ya saba da shi, wanda in ya rabu da shi zai yi kuka, to irin shi ne kake son ka ciro shi daga gare shi zuwa wani abu na daban. Yana da nauyi, yana da nauyi. Don haka in ba ka ɗauki salo mai kyau ba, salo mai tafshi, salo wanda zai sa ya ji cewa lalle in bar wannan abin shi ya fi zamin mana alkhairi akan in zauna akan shi, to wallahi za ka samu cikas cikin abin da kake da'awa zuwa gare shi. Yana yiwuwa ba za a karɓa maka ba. Abin da za ka kira mutanen nan zuwa gare shi, za ka ciro su ne daga abin da suka saba iyaye da kakanni da shi. Cire mutane daga sunna ta uwayensu da sunna ta malamansu wani abu ne wanda yake mai nauyi ga mutane. Don haka kaga mafiya yawa abin da aka ci ma annabawa a'a da shi shine abin da uwayenmu suke kan shi. Lokacin da Annabi Musa ya zo, annabi Hudu ya zo, dukkan annabawan da za su zo za ka ji qalu ajitana litalfitana, Musa kenan alaihi salam, amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi wama nahnu lakuma bimu'minin. Ajitana litalfitana, shin ka zo ka waiwayar da mu, amma wajadna alaihi aba'ana, akan abin da muka tarda mahaifanmu akan shi, wa takuna lakum al-kibriya'u fil ardi, so kuma ku samu shugabanci, girma a ban ƙasa. Dan haka wa ma nahnu lakum bimu'minin, mu ba za mu yi imani da ku ba. Lokacin da annabi Shu'aib ya zo masu, qalu ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqulu, mu ba mu fahimtar mafiya yawan abin da kake faɗa. Wa inna lanaraka fina da'ifa walaula rahtuka larajamnak wama anta alaina bi'aziz. Ba aya bace. Qalu ya Shu'aib a salatuka, yanzu kai ya Shu'aib wanda aka sifanta shi da kyawun magana, amma ake ce mashi khatib ne na annabawa. Ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salatuka, yanzu sallarka, ta'muruka, ita ke horanka, an natruka ma ya'budu aba'una, mu bar abin da mahaifanmu ke, ababan da muka tarda mahaifanmu suna bauta masu. A salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko sallolinka ke nuna maka kan mu yi abin da muka ga dama da kuɗinmu. Innaka la'antal halimur rashid, sannu mai haƙuri, sannu mai hankali, sannu shiryayye. Kai ne alhalimu wanda yake mai hankali mai haƙuri, ar-rashid wanda yake shiryayye. Suka ce su ma ba su yarda ba saboda haka.
Lokacin da annabin Allah Ibrahim ya kira su zuwa ga Allah, shi ma haka nan. Lokacin da yake kiransu suka ce, menene muqtadul? Qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun. Lokacin da suka ce annabi ka zo mamu da abin da yake ya saba mana uwayenmu, ya ce a walau ji'tukum, shin za ku ki bin abin da na zo da shi ko da na zo maku bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum, ya fi shiriwa akan abin da na tarda mahaifanku akan shi? Qalu suka ce inna bima ursiltum bihi kafirun, lalle mu dai abin da ka zo da shi ɗin nan mun butulce mashi, ba mu yarda da shi ba. Uslubi na da'awa yana da dawabit. Akwai al-indibat bil ahkam shar'iyya, ya zama na koda uslubi ne zai zo ya dace ma hukunce-hukunce na shari'a. Kan mutum ya yarda ya zo da wani abu wanda yake ya saba ma abin da shari'a ta zo da sunan uslubi, kuma ya rinka cewa wannan uslubi na kenan a bar na da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kafiri fa zai ce ya kai ibn Abdullah, ya ibn Abdullah, abin kafa yayi kamari, gaskiya ka wuce iyaka. In talauci ne ke damunka, mu tara ma kuɗi, haka zamo kai ne ka fi mu kuɗi. In ya zama na haukan girma ne so kake ya zama na mun shugabantar da kai, to muna iya tattaruwa a yi shawara a saka shugaba zuwa gare mu. In ya zama na kuɗi kake so mu baka, in shugabancin ne mu baka, to in kuma baka da lafiya, mu je a yi maruƙiyya in hauka ne ya taɓa ka. Kadiba annabi me ya ce ma wannan bawan Allah wanda yake kafiri ne, cewa yayi intahaita ya abal walid, ka ƙare ya baban wane, baban wane ka ƙare. Sannan wai annabi zai yi magana. Kaga na farko bai yanke mashi magana ba lokacin da yake zagin annabi. Wani lokaci a ce maka mahaukaci, a tuhume ka da hauka, nau'i ne na zagi. Annabi yana yi yana sauraron shi, bai yanke mashi ba, sai da ya kai ya dire ya ƙara maganar shi. Annabi ya ce, shin ka ƙare baban wane? Baban wane, larabawa in suka yi alkunya suna nufin girmama ka kenan. Kafiri ne fa, kun gane? Ba ɗan Tijjaniya ba ne, ba ɗan kaza ba ne, wanda yake suna sallah muna gani, wasu sun haddace Ƙur'ani muna gani. A'a, kafiri annabi ke ce mashi baban wane, ka ƙare baban wane. Yanzu kana tsammanin irin wannan annabin zai ga mutum da furfura ya ce mashi ɗan iska? Mutum da furfura yana da shekara 90 ya kalle shi ya ce mashi ɗan iska. Wallahi ko ni na ga ka zagi mutum mai furfura irin wannan, bi ayyati hujja? Na san in ka ɗauki tarjama ta ilimi to baka samu tarbiyya ta ilimi ba. Kuma yanzu kai da zaka zagin tsoho, wani irin karatu kake ba masu sauraron ka? La ban da tarbiyya, ku koyi rishin tarbiyya gare ni. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, bayan da za a yi annabi ya irin haka. Sai ka ce wannan salo na kenan kurum, a barni da abin da zan yi. Kai kuma salonka ya saba ma shari'a. Sannan kuma Wai za ka iya ka kawo wani abu wanda ya saba ma shari'a, wanda ya saba ma uslubi na annabi, da sunan cewa wannan shine uslubi na, a barni da uslubi na. Wani lokaci, lokacin da za a cewa a gyara, sai ka ce ai Annabi Musa ya ce ma Fir'auna wa inni la adhunnuka ya fir'aunu mathbura. Sai ka manta da lokacin da Fir'aunan ya ce inni la adhunnuka ya Musa mas'ura. Ya ce ina tsammanin ka kai dai annabin Allah Musa gaskiya an sihirce ka, an yi maka dabo, akwai taɓin hankali ya same ka, ina tsammanin ka haka ne. Shi kuma a ƙarshe Annabi Musa alaihi salam ya ce ni kuma ina tsammanin ka kai Fir'aunu, ina ga kana daga cikin hallakakku, saboda ba irin uslubi wanda bai zo da shi ba ne ya fahimci Allah bai fahimta ba. To irin wannan zaka cewa ai ga annabin Allah ya ce ma Fir'aunu kaza da uslubi wanda yake mai kaushi, sai ka manta da faɗan Allah da ya ce idhaba ila fir'auna innahu tagha. Kai annabin Allah Musa da kai annabin Allah Harun, ku je wajen Fir'auna innahu tagha. Shi Fir'auna ya wuce iyaka wajen lalaci, ya wuce iyaka wajen rishin kunya, wanda zai ce ma mutane ana rabbukumul a'la, wai ni ne Allahnku, Allahn ma in akwai wani Allahn tare da ku kuna da shi wanda kuke bauta mawa, to ni ne al'a'la wanda na fi girma. Irin wannan da ya kamata a ce an mashi, in aka tashi sai a yi mai tsinuwa, kai mutumin banza, kai wanda ka rena Allah, kai wanda kai kaza. Saboda dukkan gara ta duniya ba ta kai mutum ya ce shi Allah ba ne. Amma da Allah ya tashi aika Annabi Musa, sai ya ce mashi faqula lahu qawlan layyinan, ko faɗa mashi magana mai taushi. Magana mai taushi ita ke mai da zaki akuya. Duk wanda za ka kira zuwa ga Allah, diyan da aqidar shi ta lalace, diyan da rishin ɗabi'un shi suka zamo ba su da kyau, ko ɗabi'un shi suka zamo ba su da kyau, diyan da ya lalace wallahi ba zai kai lalacewa Fir'auna ba. Kai kuma mai kira zuwa ga Allah, duk darajarka, duk girmanka, wallahi baka isa ka kai darajar Annabi Musa ba, kuma baka isa ka kai salon shi ba. Da aka je ma Fir'aunan me ya ce? Sifofi wanda ya rinka sifanta annabi Allah Musa da su kazamman sifofi ne. Yace alaysa li milku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Yanzu mulkin Misra dukka ba ga hannuna yake ba. Wa hadhihi al-anharu, wannan ƙoramin da kuke gani suna gudana ƙarƙashina, dukka mulkin wane ne? Afala tubsirun, ba ku gani ne? Yana kura da kanshi. Da Allah ya tashi wannan ƙoramin wanda suke gudana ƙarƙashin ƙawahun shi, sai Allah ya biyo da su kanshi, aka durmiyar da shi. Da ya tashi sai ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin. Wannan am in ka ji ta ana zuwa da ita ne dan a bar magana ta farko a tabbatar da mai zuwa. Allah ya ce bal, bari wannan magana, wa bin qita'in wa bi ma'ana bal wafat in taku mimma quyyidat bihi khalat. In kaga am ba tare da hamzatu taswiya ba, ko kuma hamza al-mughniya an ay, to tana fa'idantar da bari wannan magana. Am ana bal ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, shi yake nufi ni na fi wannan wanda yake wulakantacce ne. Wai Annabi Musa ne wulakantacce, wala yakadu yubin, wanda bai iya bayani ba. Irin wannan ne fa wai Allah ya ce a yi ma usulubi wanda yake mai sauƙi, usulubi wanda yake mai tafshi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, yana yiwuwa ya wa'aztu ko ya tsoraci Allah.
Allah ya san ba zai wa'azu ba fa. Allah ya alamu ma kana, Allah ya san abin da ya kasance a baya, wa ma yakunu, da abin da ke kasancewa a yanzu halin da ake ciki, wa ma lam yakun, abin da ma bai kasance ba, Allah ya san law kana kaifa yakunu, inda zai kasance kaka zai kasance. Allah ya san Fir'auna ba zai yi imani ba tun azal. Amma me ake so a koya ma waɗanda suke kira zuwa ga Allah? Su koyi salon kira zuwa ga Allah. Bai yiwuwa in zagi babanka da kakanka da malaminka kuma in yi sauraron cewa ka zo ka saurari abin da nake kiranka zuwa gare shi. Don haka da'awa abu ne wanda yake yana da nauyi a tausasa shi da uslubi, a kira mutane da magana wadda take mai tafshi, wadda take za ta kawo maslaha ga shi wanda ake kiran, kuma ta sa kai mai kiran ka samu karɓuwa. Abu wanda yake mai haɗari fa za a ce ka bar shi saboda da'awarka ta samu karɓuwa. Zagin gumaka abu ne wanda yake mai kyau, saboda gumakan nan girmama su ne aka rinka yi har aka maida su alloli. To da Allah ya tashi sai ya ce wannan gumakan in kuna kira na a zo a bi Allah a bar bauta masu, kafu zage su. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allah adwan bighairi ilmin kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Alloli wannan wanda suke bauta mawa gumaka, Lata da Uzza da Manata, kafu zage su, dan in suka tashi Allah za su zage. Kai mai da'awa, kai mai ƙarƙashin wata jam'iyya, kakka yarda ka zagi wani shugaba daga cikin shugabanni. In suka tashi, yanzu ba jam'iyyatul kitabi wa sunna muke ba, da a ce wani zai shiga ko siyasa ya zagi wani dan siyasa, in suka tashi cewa za su yi alkitabu wa sunnan, sai su maka mishi zagi, ba ruwansu, ba abin da ke kansu wai cewa alkitabu wa sunna ana nufin alqur'ani ne, zagin shi kafirci ne, ba ruwansu. Kai dai kai ka jawo kuka mai jama uwa ta zagi. Sannan ad-dabit al-thalith cikin dawabit na uslubi shine ya zamana an kula da aulawiyat. Jama'a, lokacin da za a kira, a sa abin da yake wanda yafi muhimmanci a gaba. Lokacin da za a zuwa a banko wasu ababe wanda suke masu yawa ga wanda ake kira zuwa gare shi, to yana yiwuwa a kasa samun dacewa, saboda abin shi kanshi in suka mai yawa aka sai ya zamana ya kasa karɓar su gaba ɗaya. Kenan akwai abin da ake ce ma at-tadarruj. At-tadarruj ko alqur'anin nan an saukar da shi ne, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukhin wa nazzalnahu tanzilan. Allah ya ce mun saukar da alqur'anin nan a rarrabe dan ka karantar da mutane shi sannu sannu. Zaka ga kafirai suna cewa wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Ina ma a sabkar da alqur'ani kamar yadda aka sabkar da littattafai wanda suke sun gabata. Allah ya ce ina, hakan ba shi ya dace ba. Mun sabkar da alqur'ani rarrabe, kazalika linuthabbita bihi fuadaka, dan mu tabbatar da zuciyarka da shi. Abin da ya shiga sannu sannu to ba zai fita gaba ɗaya ba, abin da kuma aka shigo da shi wuf ɗaya to in ya tashi zai fita ne wuf ɗaya. Kuma abin da ake so na ta'alim na addini shine su tabbata cikin hankulan mutane, ba su bi su wuce ba. Litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukrin wa nazzalnahu tanzila. At-tadarruj abu ne wanda yake mai kyau. Kun ga ko karanta da alqur'ani sannu sannu ake karantar da shi. Ko haramta ababe, dibayin da aka haramta giya. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Haka aka fara. Thamaratin nakhili, ice na dabino, a ciki ne tattakhiduna minhu sakaran, kuke samun abin da kuke maye da shi. Sai aka ce wa rizqan hasanan, da arziki wanda yake mai kyau. Kenan mafhumul mukhalafa sai ya baka cewa as-sukru laysa rizqan hasanan. Ka gani ko? Da hankalinsu ya riƙe wannan, aka ji sun karɓi wannan.
Sai Allah madaukakin sarki ya ce masu kuma, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Lokuta guda biyar ka ku sha giya. Da aka ji hankulansu sun ɗauki wannan, sai aka fara masu cewa giyan nan ba abu ba ne mai kyau ba fa. In ma kun ji kuna jin wani daɗi na nashwa, mutum ya sha in ya bugu, fa nashribuha fatatrukana mulukan wa usudan lan yunahnihuha liqa'u. Ka ji kawai kanka ya ɗauki hajijiya, kai abin da kaga dama. Su wani abun daɗi ne gare su. To wannan daɗin bai kai laifin da zaka ɗiba ba. Qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. In zaka sai da giya ka samu kuɗi da yawa, ba tijara kasuwanci wanda ke kawo kuɗi kamar kasuwancin ababen da ke kaɗar da hankali. Sai Allah ya ce to wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Lokacin da aka ga sun karɓi wannan, sun gane ba ta da kyau, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To giya dai da caca da gumaka wanda ake kafawa ana bauta mawa, dukkan su kazanta ne, aikin shaitan ne, ku nisanci su ko ku rabauta. Daga nan suka ce intahaina intahaina. To wannan shine abin da uslubin da annabi ke nuna ma Mu'adh lokacin da ya aika shi, ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, ko kuma falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadata alla ilaha illallah. Ya zama farkon abin da zaka fara kiran su zuwa gare shi shine tabbatar da cewa ba abin bauta da cancanta sai Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Fa in hum ata'uka fi dhalik, in har suka yarda suka karɓa, fa akhbirhum, ba su labari, anna Allah azza wa jalla iftarada alaihim khamsa salawatin. Allah ya wajabta masu salloli guda biyar fil yawmi wal layla. Fa in hum ata'uka fi dhalika fa akhbirhum anna Allah farada alaihim zakatan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Fa in hum ata'uka fi dhalika fa iyyaka wa kara'im amwalihim. Kaji B da B da B, in suka karɓi wannan sai wannan, in suka karɓi wannan sai wannan. Amma in ka kwasa ka afka musu gaba ɗaya sai su ce yau ta kakafa. Don haka wani ya zo wajen wani bawan Allah ya ce ina son in musulunta, amma ni fa giyan nan ce ba ni iya bari. Ya ce musulunta ɗin, kai dai musuluntan kurum, in ka musulunta in kana so sha. Lokacin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya ce to kaga yanzu in ka yi ridda mu kashe ka, in kuma ka shata mu maka bulala. To kaga tazarruj shi ya kawo wannan, shi kanshi in musuluncin da gaske ya karɓe shi sai ya kai bai iya barin musuluncin. Duk wanda kaga yayi ridda to imanin nashi daman da ya shigo musuluncin ba an qana'a ba ne, ba ilimi ba ne, ba sanin kima addinin ba ne, ba sanin daraja addinin ba ne yasa ya shigo, yayi kwaɗai ya kawo shi, yayi tsoro ya sanyo shi, yayi wani abu ya sanyo shi. Daman ɗabi'a ta munafikai shine menene? Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Akwai mutumin da ke bauta ma Allah gefe, zai zo baki baki, fa in asabahu khairun itma'anna bih, in yaga alkhairi sai ya natsu a ciki, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi. To wannan shike sa mafiya yawan ridda. Daman da ka shigo ba da gaske kake ba, kwaɗai ya kawo ka, tsoro ya turo ya tsoro ya koro ka, wani abu ya sanyo ka sai kai ridda. Me yasa kaga waɗanda suka neman gaskiya in suka shiga in sunna ce, bayan da za a kaga mutum ya shiga sunna sannan ya kauce ya koma ma abin da yake bid'a. In kaga yayi hakan kallashi, wallahi makwadaici ne ko munafiki ne ko akwai abin da ya sanyo shi dama. Asalib suna da yawa, don haka ba mu da yadda za mu yi sai dai mu ɗan tsinta kaɗan kaɗan, sannu sannu insha Allah, har mu iya kaiwa abin da muke buƙata.
A nan za mu tsayawa saboda ƙarewar lokaci. Sheikhana al-Mubarak sahibul fadila suna ta jira, don haka a yafe mu akan tsawaitawa. A nan za mu tsayawa sai in Allah ya kai mu wani lokacin. Raithama naltaqi, nastawdi'u Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum. Ala khairin naltaqi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.